Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 24 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi kwamishinoninsa da cewa dukkan kwamishinan da ke kokwanto ko ƙoƙarin cin dunduniyar gwamnatinsa sakamakon ya koma jam'iyyar APC, a shirye gwamnatinsa take da dakatar da shi daga bakin aiki. Gwamnan ya yi gargaɗin ne a taron majalisar zartarwar jihar Kano na karo na 38 da aka gudanar, inda ya buƙace su da ci gaba da bin ƙa'idoji da manufofin gwamnati. Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya sanar da wato rundunar 'yan sanda a jihar Kano a hukumance kan shirye-shiryen gudanar da hawan sallah da za a yi a jihar. A wata sanarwa da mai magana wato mai ɗauke da kwanan watan 7 ga watan Maris tare da aikewa da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori. Sanarwar ta ce za a gudanar da bukukuwan hawan sallar ne daga fadar Sarkin Kano da ke Nasarawa. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Akure, babban birnin jihar Ondo, ta hana gwamnan jihar wato ta Ondo Lucky Aiyedatiwa neman wani wa'adin mulki. Alƙalin mai shari'a Toyin Bolaji Adegoke ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 na Najeriya bai amince da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da zaɓaɓɓen wato da mataimakin shugaban ƙasa, gwamna ko mataimakin gwamna ya ci gaba da riƙe muƙaminsa na sama da shekaru 8. Hukumar kula da yanayi a Najeriya NIMET ta yi kira ga al'umma kan kula da kiwon lafiyarsu, inda ta gargaɗi mazauna wasu jihohin arewacin ƙasar nan game da ƙaruwar kamuwa da cutar sanƙarau. NIMET ta yi gargaɗin ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis, inda ta nuna buƙatar yin taka tsantsan da ɗaukar matakin gaggawa don hana yaɗuwar cutar da ka iya yin barazana ga rayuwa. Jami'an sojin Najeriya sun sake buɗe wata babbar hanya da aka rufe sama da shekaru 3 sakamakon barazana da mayaƙan ƙungiyar IPOB ke yi a hanyar a jihar Imo. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun runduna ta 82 Laftanar Kanal wato Olabisi Ayani ya fitar a ranar Alhamis. Ya ce hakan babban ci gaba ne ga jihar. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tai nake cewa fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.